Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wata 'yar matsala da take faruwa a cikin wannan tsari na KYT Channel Room. Kasancewar akwai sababbi kuma akwai waɗanda tun tale-tale suka shigo, ma'ana waɗanda suka fara shigo a cikin wannan tsari na KYT Channel Room. A yadda suka zo suka samu wannan tsari na KYT Channel Room yanzu ba haka yake ba. Kuma kasancewar ba sa bibiyar wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube yasa yanzu da suka dawo suka fara wannan tsari mai suna KYT Channel Room, suka ga an sassauya abubuwa da yawa waɗanda ba san da shi ba, ba san da zuwansa ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani dalla dalla yadda kowa zai gane, kowa zai fahimta. Saboda haka cikin sauƙi kuma a gurguje yadda zaka gudanar da abin shine kamar yadda kuka sani a da yadda muka kirkiri wannan tsari mai suna KYT Channel Room, za mu saka mutum ne a cikin room wanda finally kowa zai zo ya dinga yi wa kowa subscribe a cikin wannan room din. Amma kuma yanzu mun sauya tsarin, kasancewar kamfanin YouTube sun saka dokoki da yawa, sun tsaurara dokoki da yawa ta yadda idan aka yi wancan tsarin za a samu matsala. Ko da an yi subscribe din, kamfanin YouTube sai sun zo sun cire. Bisa wannan dalili ne muka sauya wannan tsari ya koma zuwa Telegram. Ma'ana madadin yadda zaka ga channel din mun jera su a cikin room, ya zama na cewa yanzu ya dawo cikin Telegram. Zaka shiga cikin Telegram ɗinka, idan ka shiga cikin Telegram zaka ga list din channel din da muka kawo a wannan satin, ko kuma an ce a wannan kwanaki biyun da muka bayar. Za ga list din channel guda 10 da muka kawo, wanda channel 10 muke sakawa, sabanin a ce an zuba channel gaba ɗaya. To yanzu channel 10 muke sakawa wanda zamu baka kwanaki 2, wanda mun san kwanaki 2n nan sun ishe ka. Idan baka samu damar yi yau ba, gobe zaka iya yi. Wanda idan muka bada wannan kwanaki 2n zai zama na cewa kowa ya zo ya shiga ya yi subscribe a waɗannan channel din kuma ya kalli bidiyoyin su. Abin da ake buƙata shine idan ka shiga cikin Telegram din zaka ga waɗannan channel din guda 10. To abin da ake buƙata shine wannan link din da muka baka na wannan bidiyon waɗannan channel din, abin da ake buƙata shine kai clicking akan wannan link din, inda kana yin clicking zai buɗe maka cikin channel din. Idan ka shiga cikin channel din zai buɗe maka bidiyo, sai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon koda na minti 2 ne. Sannan kuma bayan ka kalla sai ka shiga cikin channel din ka daɗa samu wani bidiyon, ka zaɓi duk bidiyon da ya maka ka sake kalla shi ma koda minti 2 ne. Daga nan sai ka yi subscribe. Bayan ka yi subscribe sai ka iyo screenshot, sannan ka ɗauko sai ka dawo cikin Telegram ɗinka. Bayan ka dawo cikin Telegram ɗinka zaka ga gurin comment, ma'ana ɓangaren comment inda zaka yi comment, sai ka shiga ka ɗauko wannan screenshot ɗin naka, sannan ka rubuta sunanka da sunan channel ɗinka, sannan ka rubuta ka kawo link ɗin channel ɗinka, sannan ka haɗa sai ka yi post ɗin, ko kuma in ce sai ka yi comment da su gaba ɗaya a cikin wannan comment ɗin na ƙarƙashin wannan channel ɗin da muka baka link ɗinta. A ƙarƙashin wannan link ɗin nata a nan zaka zo ka kai comment ɗinka. Wanda bayan ka yi wannan comment din shikenan ka gama abin da za ka yi a wannan channel din ta farko. Sai ka shigo channel ta biyu, ita ma ka yi mata haka, ma'ana ka buɗe bidiyon ka je ka kalli bidiyon. Bayan ka kalla ka daɗa zaɓar wani bidiyon guda ɗaya ka kalla. Idan ka kalli bidiyo guda biyu ko da minti 2 ne sai ka yi subscribe. Bayan ka yi subscribe sai ka yi screenshot, sannan ka kawo ka haɗo da link ɗin channel ɗinka. Bayan ka yi wa channel ta biyu sai ka shigo ka yi wa channel ta uku ma. Wannan shine abin da ake buƙata ka yi a channel ɗin nan guda 10 da zamu kawo, ko kuma in ce a channel guda 10 da muke kawowa a cikin wannan group na Telegram wanda a cikinsa muke gudanar da wannan tsari na KYT Channel Room. Sai matsala ta biyu da muke fuskanta, ko kuma in ce bayani na biyu da zamu yi mana na abubuwan da muke fuskanta a cikin wannan tsari namu na KYT Channel Room. Akwai waɗanda da yawa daga ciki zaka ga sun shiga cikin channel ɗin, amma kuma bidiyon za su kalle shi kwata-kwata ma bai fi minti 1 ba. Sannan bidiyo ɗaya za su kalla, ba za su kalli bidiyo biyu ko sama da haka ba. Kawai idan suka kalli wannan bidiyon ko da minti 1 ne ko kuma bai ma kai minti 1 ba, sai kaga sun yi subscribe, sannan sun yi screenshot sun kawo, wanda ba haka ake buƙata ba. Idan kuna kallon bidiyo ɗaya to kamfanin YouTube za su ke fuskantar cewar kowa ai bidiyo ɗaya yake biyowa, link ɗin bidiyo ɗaya yake biyowa, kuma in ya zo shi ya kalli wannan bidiyon baya kallon shi har ƙarshe. Haka zalika kuma baya ɗaukar wani bidiyon ya kalla wani bidiyon daban, ma'ana baya shiga cikin channel ɗin ya zaɓi wani bidiyon ko ya binciko wani bidiyon, wanda finally kamfanin YouTube za su gano cewar wannan bidiyon da ake kalla ko kuma wannan zuwan da ake kallon waɗannan bidiyon ake yin subscribe, abin kawai shiri ne, shirya shi aka yi. Amma idan suka fahimci cewar ko da an biyo link za a zo a daɗa binciko wani bidiyon, kaga bidiyo ne wanda kai idan ka kalli bidiyo kaza wani in ya zo ba shi zai kalla ba, to kamfanin YouTube za su fahimci cewar eh, wannan ba wai bidiyo ɗaya ake biyowa ko kuma link ɗaya ake biyowa ake ka kalla bidiyo ake yi musu subscribe ba. Za su gane cewar wannan abu ba wai cheat ba ne ko wani abu makamancin haka. Saboda haka ko da an yi subscribe ba za su cire ba. Saboda haka in dai kuna so wannan abu ya gudana ya tafi yadda ake buƙata, abin da muke buƙata shine ya zamana cewa kowa ya daina kallon bidiyo ɗaya yana yin subscribe. Idan ka kalli bidiyo ɗaya to ka shiga ka sake kallon wani bidiyon, sannan sai ka yi subscribe ɗin ka kawo, wanda shine abin da ake buƙata. Idan ba kwa yin haka to it means ba kwa bin dokokin tsarin kenan, wanda kuma finally za mu iya zuwa mu samu matsala. Saboda haka kowa dole ya kalli bidiyo biyu ko sama da haka kafin ya yi subscribe, sannan daga baya sai ya subscribe, sannan ya yi screenshot ya kawo mana tare da link ɗin channel ɗinsa.
Sai bayani na gaba akan wata channel daga cikin waɗannan channel ɗin guda 10 da muka kawo a wannan satin, ko kuma in ce a wannan kwanaki 2n da suka wuce. Akwai wata channel guda ɗaya mai suna A1 Fasaha TV. To wannan channel ɗin mun ɗan samu matsala a ita yayin da muka yi searching ɗinta, muka shiga bidiyon da zamu ɗauko link ɗin mu kawo muku. To sai ya zamana cewa wannan bidiyon ashe ba bidiyon channel ɗin bane, bidiyon wata channel ce ta Usman Fasaha TV. To sai muka kawo muka saka a cikin jerin link ɗin channel guda 10 da muka kawo, wanda finally kuma mutane suka je suka yi ta yi wa wannan Usman Fasaha TV ɗin subscribe, suna kawo mana screenshot ɗinsa. Sai daga baya muka fahimci cewar ai mun samu matsala wajen kawo link ɗin. Saboda haka wannan channel ɗin ya zo ya yi mana korafi akan cewar wannan link ɗin da muka bayar ba na channel ɗinsa bane. Saboda haka a cikin jerin channel ɗin da zamu kawo wannan satin zai zama na cewa akwai link ɗin wannan channel ɗin. Saboda haka kada ku ga an dawo da ita ku yi tunanin ko wani abu ne. To wannan matsalar ce ta faru, shi yasa za ku ga mun dawo da ita. Sai bayani na gaba, wanda shi kuma bayani ne akan YouTube collaboration, ma'ana sabon tsarin da muka kirkiro na YouTube collaboration, wanda wannan tsari ne wanda ba sai ka biya ko sisi ba. Kamar yadda muka faɗa muku, tsari ne wanda muka kirkiro shi a ƙarƙashin wannan tsari mai suna KYT Channel Room. Saboda haka in dai kana cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room, to zaka shiga cikin wannan tsari mai suna YouTube collaboration, wanda abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa kowa ya samu subscribe. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su san shi ba, ba su san mun yi bayani a kansa ba, sakamakon ba sa bibiyar channel ɗinmu. To a cikin wannan bidiyon za mu yi muku bayani a kansa, wanda bayanin sa shine tsari ne wanda aka kirkiro shi. Misali, idan kana cikin tsarin KYT Channel Room, idan aka saka channel ɗinku guda 10, kamar misali yanzu channel ɗin da muka saka a cikin wannan satin, ko kuma in ce a cikin wannan kwanaki 2n, channel guda 10 da muka saka za mu yi amfani da su a cikin wannan tsari mai suna YouTube collaboration. Yadda abin yake shine, misali idan muka saka channel guda 10 muka ware su, ya zama na cewa mun daɗa kawo wasu channel ɗin guda 10, sun zama guda 20. To waɗannan channel ɗin guda 20 za mu ware musu group na musamman, mu ƙirƙirar masa suna da komai, wanda za mu zuba waɗannan mutane 20 ɗin na farko da muka fara cirewa daga cikin wannan tsari na KYT Channel Room. Ko kuma in ce ba wai muka cire su ba, saboda har yanzu suna nan, kuma in dai aka kawo channel dole za su yi subscribe kamar yadda aka musu. Domin idan muka fahimci ma mutum baya yin subscribe kasancewar an yi masa subscribe a channel ɗinsa, to finally za mu kawo channel ɗinsa, ko kuma in ce za mu ɗauko link ɗin channel ɗinsa mu dawo da shi cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, mu ce a cire subscribe ɗin da aka masa kasancewar baya bin dokokin da muka saka a cikin wannan tsari na KYT Channel Room. Bayan mun ware su, ko kuma in ce mun ware musu group su 20 ɗin nan, abin da kawai ake buƙata shine a kowace rana, ko kuma in ce kowane bayan kwana 2, za su ɗauki channel ɗin mutum ɗaya, wanda kowa zai je shi ya tallata wannan channel ɗin a channel ɗinsa, wanda bayan kwana 2 har ilau za a zo a sake ɗaukar wata channel ɗin a cikin wannan group ɗin. Ma'ana mutanen da suke cikin wannan group ɗin, bayan an tallata channel ta farko, bayan kwana 2 sai a zo a sake ɗaukar wata channel ɗin, ita ma a tallata ta, kowa ya je ya tallata ta, kowa da yake cikin group ɗin ya tallata ta. Haka zalika a kwana na uku, ko kuma in ce a kwanaki 2 na uku, har zuwa lokacin da zai zama na cewa kowa ya tallata wa kowa channel ɗinsa, wanda hakan zai matuƙar taimakawa wajen samun subscribe. Ma'ana kowa zai samu subscribe ta silar wannan abu, ko kuma in ce ta hanyar wannan abu mai suna YouTube collaboration. Idan ka kasance kana ɗaya daga cikin mutanen da aka fara yi wa subscribe, ma'ana mutanen da aka fara saka channel ɗinsa a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room, za ta iya yiwuwa ka ga baka samu subscribe irin da yawa ɗin nan ba. To ka yi haƙuri, kasancewar akwai mutane da yawa waɗanda suna cikin tsarin amma kuma ba sa bibiyar channel ɗin tamu, ko kuma in ce wasu da yawan su ma ba su san an fara wannan tsari ba, kasancewar ba sa bibiyar wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube. Hakan yasa zaka ga mutane da yawa ba su shigo ba, amma kuma a hankali a hankali wasu suna dawowa. Ina yi musu bayani akan cewar mun fara wannan tsari, saboda haka suna shigowa. Saboda haka idan ka kasance a na farko a cikin jerin channel ɗin farkon nan da muka fara sakawa, ko da a ce baka samu subscribe da yawa ba, ka yi haƙuri, akwai lokacin da zai daɗa zagayowa. Ma'ana idan ya zama na cewa an gama yi wa kowa subscribe, to za mu daɗa dawo da abun farko, kowa ya je ya sake buɗe sabon Gmail, sannan kuma kowa ya dawo, a dawo tun daga farkon lokacin da aka fara. Ma'ana mu dawo da ku channel ɗin da aka fara sawa a farko, mu dawo da ku a je a sake yi muku subscribe kamar yadda aka yi muku da, wanda hakan yana nufin duk mutanen da suka dawo cikin wannan tsari, ko kuma in ce suka shigo, da waɗanda za su shigo, da waɗanda suna ciki ba su san an fara ba, idan suka shigo, kaga lokacin da za a dawo da channel ɗinka akwai mutane da yawa, zaka daɗa samun subscribers da yawa a channel ɗinka. Haka zalika in dai mutum ya kasance yana bibiyar wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, ma'ana ka saka channel ɗinka ka shiga cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room, to insha Allah a kwana a tashi channel ɗinka za ta kai duk matakin da kake buƙata na samun subscribe. Ko da a ce yanzu kaga baka samun subscribe irin sosai sosai ɗin nan, to ka sani cewar kullum mutane sake shigowa wannan tsari suke mai suna KYT Channel Room. Saboda haka a kwana a tashi zaka ga an samu mutane da yawa yadda baka tunani. Saboda haka in dai kun yi haƙuri zuwa wani lokaci, insha Allah kowa zai yi nasara, kowa zai kai matakin da yake buƙata. Sannan Kuma akwai tsare-tsare na musamman, tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci da muka ƙirƙira, wanda nan gaba za mu gudanar da su, wanda a fannin ko kuma in ce a daidai lokacin da ya zama na cewa kowa channel ɗinsa ta kai matakin da za a fara biyan sa, akwai abubuwa da yawa wanda muka kirkiro su, wanda za mu koyar da su kuma za mu gudanar da su a cikin tsare-tsaren mu, wanda insha Allah an ka bibiye su zaka dinga samun kuɗi sosai, zaka dinga samun hanyoyin samun kuɗi masu matuƙar muhimmanci wanda za su taimaka maka wajen dogaro da kanka har ma ta kai ga matakin da wasu ma za su dogara da kai insha Allah. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu, za mu dinga kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci, musamman dangane da harkokinku na YouTube, da yadda za ku ci gaba da yadda za ku gudanar da abubuwan ku yadda ya kamata, yadda ba za ku samu matsala ba. Kuma a wannan channel, kamar yadda kuka sani, duk wani sabon abu da kamfanin YouTube suka kawo, imma abin ya kasance doka ce ko kuma wani abu ne mai muhimmanci suka kawo wanda za ku karu da shi, sanin kanku ne cewar muna kawo muku a cikin wannan channel. Saboda haka in dai kun yi haƙuri, kun jure, kun ci gaba da bibiyar wannan channel tamu, to za mu kawo muku hanyoyi masu matuƙar muhimmanci da dabaru yadda za ku kai ga matakin nasara insha Allah. Sanin kanku ne cewar yanzu network, harkar networking ita ce take ci gaba a duniya, ita ce harkar da tafi komai kawo kuɗi a duniya. Saboda idan ka duba manya-manyan masu kuɗi na duniya, za ka ga duka wannan harkokin suke yi na networking, wanda za ka ga ba sa wani shan wahala, kawai suna zaune kuɗi yake shigo musu a koda yaushe. Saboda haka idan ka gina harkar networking, ma'ana misali idan ka gina harkar ka ta YouTube, to zai zama na cewa za ka kai matakin da hatta 'ya'yanka ma ko wasu mutane naka ko wasu 'yan uwanka ko abokanka za su dinga karuwa da kai, za su dinga samun wasu abubuwa muhimmai daga gare ka, domin kana da hanyar dogaro da kanka wanda kai ma za ka iya taimakawa wasu, imma iyayenka ko 'ya'yanka ko wasu 'yan uwanka. Saboda haka na san cewar waɗanda suka daɗe, ko kuma in ce suka daɗe a cikin wannan tsari amma kuma ba sa bibiyar wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, wanda salar haka ba su san abubuwa da yawa dangane da wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room ba, to yanzu na san wannan bayanin zai gamsar da su insha Allah, kuma za su fahimci duk wani abu da ya kamata. Haka zalika waɗanda suke sabi ko kuma suka kalli bidiyon baya waɗanda muka yi bayani dangane da wannan tsari mai suna KYT Channel Room, na san idan suka kalli wannan bidiyo yanzu sun fahimci yadda tsarin yake da kuma inda ya dosa da kuma abubuwan da muka kirkira sababbi da kuma manufofin kirkirar abubuwan, wanda insha Allah in dai aka bi waɗannan dokoki kuma aka yi haƙuri aka jure, zuwa wani lokaci insha Allah kowa zai mamaki. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai suna Kasuwar YouTube. Sannan kuma idan baka mana subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan channel tamu mai suna Kasuwar YouTube, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Audio Jungle.